Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokari ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ya ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokari ku danna subscribe.
Aka ware waɗannan aka lissafa, sai aka ga malaman da suka ce suka rawaito daga gare shi cewa an saka wannan sakin a cikin saki manyi jibga-jibga sun fi masu ƙarfin a ilimi, sun fi yawa a wannan janibin. To kaga in zaka bi tarjihi na yawan karatunsu, sai ka rinjaye da ɓangaren cewa an saka auren, wanda shine Albani a cikin littafinsa na Irwa'ul Ghalil, mujalladi na 6, ya tafi akan cewa lalle wannan yayi. Amma duk da haka Sheikh Ibn Baz da Sheikh Usaimin sun tafi akan cewa wannan sakin, duk da mazhabarsu ta Imam Ahmad bin Hanbal suke yi, amma su ma suka baro mazhabar, suka fito daga ciki, suka ce su gaskiya wannan sakin haramun ne yin sa, kuma an yi bai ba. To shi yasa kaga ake.